Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na shida. Kar ku manta da like, comment and gode. Hindu ma faɗi take, na yi murna Isha, kaga na samu ƙawa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ishaq ya sauke numfashi. Headache. Ishaq ya ɗan murmusa yana shafar sumar kanshi. Sadiq ya ce, Allah, I'm serious abokina. Ya kamata in ga wannan Zaran tauraruwan mata. Ishaq da ke miƙewa tsaye yana tafiya abin shi, yana ba shi amsa. Za ka ganta very soon, but not today. Hindu ta sake yin dariya. Ishaq, ba ni phone number nata, maybe mu saba kafin ta zo gida. Dan dai tana son da idan dai tana da son jama'a. Gaba ya abin shi yana bata amsa. Ki dai ce za ki koya mata gulma da kitififi kawai. Duk suka yi waje da Ishaq suna mata dariya. A jikin motar Ishaq suka tsaya. Sadiq yana tambayar abokina. Kamata ya shirya komai harkar girma. Ka san 'yan matan nan yanzu sun cika saka bidi'a a al'amarin aurensu. Banda Zara, ita kan bata da wannan halin. Cewar Ishaq wanda ya buɗe motar yana ƙoƙarin tayarwa. Sadiq ya bi shi da kallon mamaki. Sam Ishaq ya wani canja kamar ba shi ba. Ya tuna lokacin wancan auren yanda yake ta rawar jiki. Kusan ko da yaushe maganar kenan yake yi. Ko da yake wataƙila hakan na da alaƙa da rasa Zara da yayi a karo na farko. Yana tsoron rasa wannan Zaran a karo na biyu. Da sallama ya shiga falon Mami. Momi tana zaune da Hisnul Muslim a hannunta. Ta ajiye littafin bayan ta tsira mashi idanu, fuskar ta babu walwala. Kusa da ita ya zauna, lokaci guda yana matsa ƙafafunta. Barka da yammaci Momi. Yau kin dawo asibiti da wuri. Hope lafiya dai? Ya tambaya dukkan hankalin shi gare ta. Ta yi ƙoƙarin kawar da damuwar da ke kan fuskarta da cewa ban ma je asibitin ba yau, bana jin daɗin jikina. Na yi handling komai wa Dr. Aisha. Na san za ta ji da komai. Ishaq ya gyaɗa kai yana kallon zalla damuwar da ke fuskarta. Ya juya ga Hanan wacce take buga game hankalinta kwance. Ya ce, je ki ɗakin ki ki yi wasan ki. Ina son kaɗaicewa da ma. Ta miƙe abinta duka kanta yana game. Ya sake duban Dr. Rukayya a karo na biyu ya ce, Mom, akwai zallar damuwa akan ni'imtacciyar fuskar ki mai kwarjini. Please Mom, sanar da ni matsalar ki. I will save it insha Allah. Kai ta girgiza mishi. Bani da wata damuwa Isha. Kawai ina nazarin yadda zaka ji daɗin rayuwar aure da yarinya da kwata-kwata bata san me kalmar aure take nufi ba. Ina tunanin yadda zaka ci gaba da rayuwar tuzuranci alhalin kana da mata. Ina hango maka matsalar kada Zara ta girma ta guje ka bayan ta fahimta who are you. Ishaq, ina jiye maka ka rainar ma wani mata. Kalamanta sun ɗaga hankalin Ishaq wanda idanun shi suka kaɗa jajir yana kallon ta cikin idanu. Ya wani koma kalar tausayi, musamman idan ka tuna duk soyayyar da yake ma Zara, saboda wata Zaran ce ba wannan fake Zaran ba. Ya sauke numfashi murya a raunane ya ce, please Mom, don't say that. Bana tunanin Zara za ta guje ni. Bana fatan in sake rasa Zara bayan ta dawo gare ni. Kamata yayi ki courage ɗina akan Zara. But ke ma na san you feel love her. Na sani Zara ta yi ƙanƙanta, amma wata rana za ta girmama. Ba jikin Zara ne yake ƙayatar da ni ba. Da Zara ko babu Zara, zan iya kame kaina. Ba zan yi abin da na san addini na da al'adata ba za su so ba. Dr. Rukayya ta ɗan yi dam kafin ta miƙe. Ta dawo da littafin addu'o'i ta ce, ka je ka yi istikara Isha. Na kuma saka malam babba taya mu da roƙon Allah akan zaɓin da muke so. Amma ni kaina ina jin son Zara har cikin zuciyata. Sai dai halinta nake gudu wanda kowa yake kuka da shi. Ishaq da ke duba littafin ya ce, komai mai wucewa ne ma. Kada ki kalli wannan ki hango alkhairan da ke tare da ita. Ba sharrinta ba. Mom ta ce haka ne. Allah ya maka albarka. Amin ya ce, gami da miƙewa ya haye upstairs abin shi. La ilaha illallah. Ubanka ta tsinke mata a zo a sai nama sauran. Sauran ƙashi da ‘yar tsoka. Muryar Zara ta karaɗe katafanin unguwar ce ta rera waƙar zagi. Bayan ɗan Sabo ya kwashe ta da mari lokacin da ta jima ƙanin shi wankan gawayi. Abin da ya faru kuwa shine Hamid ƙanin ɗan Sabo da yake gidansu dukkan su farare ne. Shine yake tsokanar Zara da ce mata wankan baƙi asarar ruwa, ko yayi ma kamar bai yi ba. Zara dai ta san ko giyar wake ta sha Hamid ya fi ƙarfinta dan gajere ne. Zara ta rasa hanyar da za ta bi ta yi ramuwar gayya. Hakan ya saka ta kama ƙanin su ɗan Sabo mai suna Dadi. Ta je da shi gidan Anty Bilki, wata maƙwabciyarsu da take shiri da Zara kamar me. Dan ita Zara dariya ma take bata. To shine fa Anty Bilki tana bacci bata san shigar Zara ba.
Ta samu gawayin da Anty Bilki take girki da shi, ta daka a turmi lugui, ta yi ma Daddy wanka da shi tas duka jikin shi. Bayan an mishi wanka da fararen kaya. Yaron ya fito waje yana kuka, ka rantse aljani ne. Ko da ɗan Sabo ya tambayi ba'asi, yaro ya ce Zara ce. Har gida ɗan Sabo ya je ya kai kashedi wa Umma. Umma ta kama Zara ta yi mata dukan tsiya. Dalilin da ya saka ta tara duwatsu sun kai cikin fanteka. Ta tattaro basawanta, wato su Umma Lolo, suka dinga yi ma gidan ruwan duwatsu. Zara ita ke bada command da ta ce a jefa. Za ka ji duwatsu na sauka bisa kwano kamar aradu. Ashe ɗan Sabo yana bayan su. Shine ya lallaɓo ya cafke Zara, ogar tasu. Sauran suna ganin haka suka ranta a nakare suka bar Zara, wadda ɗan Sabo yake kwashewa da lafiyayyen mari har biyu. A gaban shi ta ringa roƙon shi ya yi haƙuri ba za ta ƙara ba. Mutane suna ba shi haƙuri, yana sake ɗora mata ruwan ashariya. Aiko yana sakinta ta fara antaya mishi style ɗin zagi sun fi kala 100. Tun yana girgiza kai sai da ta kai ya kasa jurewa. Babu irin kiran da Umma bata yi ma Zara ba, amma ina zaginta ta yafi ba ma ɗan Sabo haushi shine da aka ce bananar baban shi ta tsinke mata su zo su yi nama. Sai da hawaye suka zubo mishi. Wannan da ya ga abokan shi suna ta kwasar dariya har da masu riƙe ciki. Kwafa yayi duk ran da ya kama Zara kashe ta ne kawai ba zai yi ba. Zara ma ta haɗa mishi plan cewar ta ai ta san gidan budurwar shi, sai ta je ta kunyata shi. Sai da ta tabbatar ɗan Sabo ya shige gida sannan ta yi kwafa da faɗin, yaro tun da ka taɓo ni ka taɓo bala'i, kuma marin da ka yi min ban yafe ba, har kabarinka na balbala da wuta. Ta juyo da nufin tafiya ta hango motar Anty Lubna tana fakawa. Da gudu ta bi motar tana ihu, ga antinmu, ga antinmu. Anty Lubna ta faka mota ta fito, saɓe da Ammar da Yusra da ke tafiya. Zara tana zuwa ta cafe Anwar, tana juya shi sama sosai. Anty Lubna ta ce a'a ba na abina, kada ki kayar min da shi. Zara ta bata shi bayan ta dungure kan Yusra da ta tsaya tana kallon ta da cewa, me kike kallo na da wani kwakwala kwakwalan idanu kamar na mage? Yusra ta saka kuka, Anty Lubna ta harare ta. Za ki fara ko jarababbiya, uban me ta yi miki? Zara bata tanka ta ba. Ta sunkuci jakar Anty Lubna tana tsalle. Allah ya sa kin zo min da alewar Kano mai daɗin nan. Anty Lubna da ta yi gaba tana cewa a hakan zan baki alewa kina makar min yara. Suka shiga gidan da sallama. Umma ta gama jefa ɗan wake ta miƙe. Lale marhaba da bakin Kano. Anty Lubna da ta shige kafaɗar Umma tana faɗin na yi kewarki mamana. Umma sai murmushi take yi. ‘Yar fari ce shi yasa bata cika janta a jiki ba. Ta mishi Ammar tana mishi wasa. Yayin da Anty Lubna ta shige ɗaki ta fara buɗe kwanon ummanmu. Me kika ajiye min? Umma ta ce o'o, ni da ban san da zuwanki ba. Ai babanki kaɗai kika sanarwa. Shi ma bai daɗe da kira na a waya ba yake sanar min. Dariya antin ta yi. Ke dai kawai Umma dan ba Hafsa ko Murja ba ne. Ai da kin yi musu dambun nama. Umma ta ce, Ato, ke ma ba sai babanki ya siyo miki ba. Anty Lubna da ke rage kayan jikinta don zafi ta ce, ai Umma naki nake so. Ina missing girkin ki mai rikitan tunani. Gaskiya Umma ke ta daban ce. Umma ta yi dariya, kya ji da shi ai. Zara kam tuna a tsakar gida ta gama yakice ma jakar Anty Lubna albarka. Wai tana neman alawar Kano. Umma ta ganta tana giciniyar buɗe zip ɗin baya ta ce, me zaki? Bata daina ƙoƙarin buɗe jakar ba take ba Umma amsa. Alewar Kano zan ɗauko. Ai ita ce za ta zo min da shi. Umma ta ce shikenan kuma dan ta ce za ta zo miki da shi sai ki kama binciken mata sirrin jaka. Wace irin yarinya ce ke ne Zara? Me ke yawo cikin kanki haka wai? Zara ta turo baki gaba sai ga hawaye. Umma ta yi tsaki. Ka ji da shi shagwaɓaɓɓiyar banza. Magana ba magana ba. Kin iya hawaye. Amma idan masifar ki ta tashi zaki ce san baki san wani lamari. Wai shi kuka ba. Zara dai ta yi gum. Bata tanka ba. Anty Murja ta kwaɗa sallama suna tare da Anty Hafsa. Umma ta ce, lale marhaban kamar kun haɗa baki. Ga baƙin Kano can ma sun zo. Anty Hafsa ta ce, ai Umma tun jiya muka san da zuwanta. Baba ya yi mana waya cewar yana son magana da mu. Mu same shi gida da yamma. Umma ta riƙe baki. Halin mami, halin malam sai shi. Na dai san ba za ta wuce akan auren Zara ba ne. Duka suka kalli Umma da rashin fahimta. Daidai lokacin da Anty Lubna ta fito ɗaki. Ta rungume ƙannen nata, oyo my sisters. Ya kuke?
Su kam yaranta suka amshe suna cirawa, yaranta suka amshe suna cirawa sama. Anti Murja na cewa, gaskiya Anti Lubna, yaran nan ƙara kyau kawai suke yi. Kin ga yara kamar wasu jinsin Larabawa. Anti Lubna dariya take sosai. Ke dai Murja ba kya rabo da shirme. Duk suka saka dariya. Anti Lubna amsar Hina ta yi daga wajen Hafsat tana mata wasa. Duk suka shimfiɗa tabarma waje saboda zafin garin. Sai lokacin Anti Hafsa ta kula da Zara wacce ta yi kicin kicin da rai kamar bata gansu ba. Kamo ta ta yi, "Oh my sister, wa ya taɓa min ki? Halan Umma mu ce ta buge ki." Zara ta ida su saka kuka har da turza ƙafafu a ƙasa. Ba Anti Lubna ba ce ta ƙi siyo min alawar Kano? Kuma Umma bata yi mata faɗa ba. Anti Lubna da ke zuge handbag ta jefe ta da alawar da ke cikin leda. Amshi fitinanniya, kada ki tara min maƙwabta. Zara ta soma tsalle tana godiya. Dan duk abinta ta san ka kyautata mata ta yi maka godiya. Tashi suka yi suka kama ma Umma aikin gida tas aka gama. Lokaci guda Umma tana ɗan tsegunta musu yanda zancen aurar da Zara ya taso. Duk suka yi shiru, kowacce da abin da take sakawa a cikin ranta. Can dai Hafsat ta gaza haƙuri ta ce, anya Umma kun yi tunani wajen yanke wannan ɗanyen hukuncin? Zara har yanzu yarinya ce ƙarama. Kuma ba ga haka ba, halinta ya sha bamban da na sauran yara sa'anninta. Gaskiya ba ta da nutsuwar da za a yi mata aure yanzu. Sannan shi Ishak me yake nema jikin Zara da yake rawar jikin aurenta, Umma? Anti Lubna ta amshi. Ato, tunda sun yi alƙawarin ba zai kusance ta ba har sai ta kai munzalin hakan. Good and fine. Na dai san zai yi auren reno ne. Kuma at least Umma ta ji sauƙin bare-bare. Na san Dr. Rukayya, ina da labarin ta a asibitinta. Ƙanwar Abban Ammar take aiki. A asibitin ƙanwar Abban Ammar take aiki. Gaskiya matar so simple. Umma ba ta da matsala. Sannan zan saka a sake bincike a kanta. Da ma family ɗinta gaba ɗaya. Tunda akwai wadda ta santa. Umma ta gyaɗa kai cike da gamsuwa. Hakan yayi. Allah ya muku albarka. Duk suka amsa da amin. Ita dai Anti Murja bata tsinka ba. Tunaninta ya fi karkata akan yadda za a yi a ce Zara za a yi ma aure. Tab, ba za ta mance abin da Zara ta aikata ma Jamil ɗinta ba lokacin yana zuwa zance wajenta. Ta sauke numfashi da cewa, Umma, na tabbata Ishak da Shamsu zai maido Zara gida ba tare da an saka shi ba. Ko Zara ta wuce dukkan tunanin mai tunani. Yarinyar nan ba ta ji, Umma. Sai ta saka ma Ishak hawan jini wataƙila. Umma ta harare ta. Bakin ki dai ya tsaya can. Ki daina mana wannan fatan. Cewa aka yi Zaran ba za ta kintsu ba ne ta tabbata a mai wauta da masifa. Haba, ku sakar ma auta ta mara ta yi fitsari mana. Anti Lubna ta kwashe da dariya ta ce, Umma, Zara fa ƙarshe ce. Gashi ƙiri-ƙiri Zara ta hana Abban Ammar zuwa Kaduna idan ba ƙwaƙƙwaran dalili ba. Umma sai lokacin ta kwashe da dariya tana girgiza kai. A bar ta da maganar da ta riga ta wuce dai. Wofan ta Hafsa ta yi ta ce, please sister, halan me Zaran ta aikata ma Abban Ammar ne? Umma kan miƙewa ta yi tana murmushi. Ba da ni za a maimaita wannan abin kunyar ba. Cikin dariya Anti Lubna take ba su labari. Ina lokacin da aka yi ma Ammar shayi kaciya? Duka suka ce eh, ta ci gaba. Kun san nan Kaduna na da saboda shi ne ɗan fari na. Ban san yaya ake yi ba. Duk sun da zaƙo suka ce mun sani mana haba. Anti Lubna ta ci gaba da kwasar dariya tana cewa Abban Ammar ya zo duba shi ranar wata weekend. Ga Abban mu zaune akan kujerar Umma. Ita kuma Umma tana bakin gado zaune. Ni kuma ina kusa da Abban Ammar gefen shi. Yayin da Zara take zaune ta jingina jikinta da nashi. Shikenan san bayan an gama gaisa sai Abban ya kaɗa baki ya ce, Ammar an girma, Allah ya raya. Abban Ammar yana jin kunya ya amsa da amin. Na kira Ammar na ɗage mishi riga Abban shi ya ga kaciya. Ya ce ai kuwa ta warke, Allah ya ƙaro lafiya. Duka suka amsa da amin. Zara da ke gefe sai ta yi carab ta ce, ai kuwa Abban Ammar baka gani ba. Kaciyar shi ta warke kuma ta daina jini. Ya ce mata na gani mana. Sai ta sake kaɗa baki ta ce, Abban Ammar, kai ma an yi ma kaciya? Anti Hafsa da Murja suka kwashe da dariya. Suka ce kai Zara bata yi ba. Anti Lubna ta ce ai mu da ke zaune sai muka daskare a wajen saboda kunya. Shi kuwa Abban Ammar kasa ɗaga kanshi yayi saboda kunya. Umma tana ma Zara tsawa amma ina sake tambayar shi take yi. Ka ji an maka kaciya? Cike da jin kunya ya ce mata an yi min Zara. Zara ta gyaɗa kai cike da rashin yadda sai kuma ta ce mai ƙarya. Abban Ammar ya bata amsa da ɗan wuta. Kanshi yana ƙasa. Abba da ke zaune bai san sanda ya kai ma Zara duka ba. Amma da yake bata da wayo sai ta ce Abban mu, na ga kana ta duka na, me na yi maka? To masu saurare, za mu dakata a nan.